علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 7 ga watan Dhulqa'ida, wato daren 8 kenan ga watan Dhulqa'ida, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1436, kuma wannan rana ta yi daidai da 22 ga watan 8 shekara ta 2015 ta miladiya. A yau za mu buɗe darasinmu na tafsirin Alƙur'ani da muke yi a wannan masallaci a duk mako bayan wato azumi da hutun sallah na Shawwal. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na Suratun Nisa. Yau za mu tashi aya ta 163 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am. Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce a cikin wannan aya, ayoyi masu girma, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Haƙiƙa mu mun yi mahayi zuwa gare ka, in ji Allah. Wannan zamiri ne na ta'azimi, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yakan yi a amfani da wannan zamiri na wato a girma, saboda daga cikin sifofin Allah shine al-mutakabbir, mai jin girman kansa. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki shi yafi komai girma, kuma shi yafi komai cancanta a girmama shi, don haka shi kansa ya girmama kansa. Yana daga cikin girmamawar kansa da Allah jalla wa ala yi shine magana da damiru ta'zim. Inna mu haƙiƙa auhayna ilaika, mun yi wahayi zuwa gare ka. Alwahyu, abin da ake nufi da alwahyu shine al'ilamu bi khafa, sanarwa ta hanya wadda take a ɓoye ba a bayyana ba. Kamar yadda Larabawa sukan ce suna yin huɗuba wato da magana da zance wanda yake bayyananne, yayin da kuma suke gudun ya zamanto an fahimci abin da suke faɗa, sai su yi amfani da wahayin kallo, shine da ishara ta kallo wanda dukkan mai hankali zai gane abin da suke nufi. Sai suka yi amfani da kalmar wato alwahyu. Allah maɗaukakin sarki ya ce mun yi wahayi gare ka kamar yadda muka yi wahayi ya zuwa ga Nuh Ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi, da kuma annabawa waɗanda suke a bayansa. Wa auhayna ila Ibrahim, kuma mun yi wahayi zuwa ga Ibrahim, wa Isma'il da Isma'il, wa Ishaq da Ishaq, wa Yaqub da Yaqub, wal asbat da kuma ƙabilun Bani Isra'il, wa Ayyuba da Ayyub, wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman, wa Isa da Annabi Isa ibn Maryam, wa Ayyub da Ayyub, wa Yunus da Yunus bin Matta, wal asbati wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman, da Harun ibn Imran da Sulaiman ibn Dawud. Wa ataina Dawud zabura, kuma muka bama Dawud a zabura, shine a littafi wanda yake az-zabur, wato littafi abin rubutawa, daga zabara yasburu idza kataba, idan ya rubutu. Wannan ayar ta ƙunshi raddi ga wato Bani Isra'il da suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saukar musu da littafi daga sama, kamar yadda Allah ya saukar da littafi daga sama ga Annabi Musa. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i faqad sa'alu Musa akbara min dhalik. Wato Allah ya yi raddi gare su ta hanyar yayin da suka ce a saukar musu da littafi daga sama kamar yadda aka saukar ma Annabi Musa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saukar musu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna tambayar ka ka saukar musu da littafi daga sama. To haƙiƙa sun tambayi Annabi Musa akbara min dhalik, abin da ya fi wannan girma wajen wato a tsaurin kai ga Allah. Faqalu arina Allah jahara, suka ce nuna mana Allah a bayyane. Sannan ayar ta ci gaba da bayyana irin wato tsaurin kansu ga Allah da irin wato warwarewarsu ga alkawarin Allah, wanda yake duk wannan a matsayin istitradi ne. Sannan yanzu bayan an yi bayanin wannan da kuma nuna kan cewar ba duk haka suke ba, akwai matabbata a cikin ilimi. Lakin rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wal muqimina as-salata wal mu'tuna az-zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanu'tihim ajran azima. Aka togace masu tabbatar ilimi daga cikinsu da muminai kan cewa su suna imani da abin da aka saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da aka saukar bayansa. Sai kuma aka koma ya zuwa ga raddin da wannan magana tasu na kan cewar me yasa ba a saukar masa da littafi daga sama ba. Sai Allah ya ce ai annabci ba a some shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya ce yayi wahayi gare shi, yayi wahayi. Allah ya ce mun yi wahayi gare ka ya Rasulullah. Aka yi khitabin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ifadar abu biyu. Na farko, tabbatar da wato a tabbatar da yaƙinin, ƙarfafa yaƙinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shaidar Allah da kan cewa lallai shi mai yayi wahayi gare shi. Shi yasa ma aka ƙarfafa maganar da inna, saboda wato duk mai yin shakka a yi raddin wannan shakkar tasa, da kuma ma wanda yake baya shakka mumini a sanya shi a matsayin wanda yake shakkar, domin isa matuƙa wajen tabbatar da abin da ake faɗa na cewa haƙiƙa Allah ne ya wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ta biyu kuma ya ƙunshi raddi ga su Bani Isra'il da suke cewar wato in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin gaskiya ne ya saukar da littafi daga sama, da kuma yadda Allah ya yi mana hikayar suna faɗa a cikin Suratul An'am, faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Wanda suka ce ma anzala Allahu ala basharin min shay, ma anzala Allahu ala basharin min shay, daga cikin maganganun Yahudawa Allah bai saukar da wani abu ga wani mutum ba. To wannan duk ya ƙunshi raddi gare su. Allah ya tabbatar da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine farkon annabci ba. Saboda haka wannan ayar tana tabbatar da asali daga cikin usulul iman, shine imani da manzanni, da kuma kan cewar manzannin Allah duga baki ɗayansu Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayi gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayi gare su. Wahayi kamar yadda muka ambata wato shine sanarwa ta hanyar ɓoye a lugha kenan. A shari'a kuwa shine a sanar da annabi shari'a daga Allah. Sanar da annabi shari'a daga Allah. To Wahayin Allah jalla wa'ala ga annabawa wato iri-iri ne. Akwai wahayi da zai zo a cikin zuciyarsu su sani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ruhal qudus nafatha fi raw'i an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Ruhul qudus, mala'ika Jibril, ya tofa, ya hura a cikin zuciyata cewar wani rai ba zai mutu ba sai ya cika arzikinsa, ya cika ajalinsa. To wannan wahayi ne daga Allah. Shine wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahya. Shine alwahyul mujarrad. Na biyu, aw min wara'i hijab, shine Allah ya zance da shi, ya ji zancen Allah ta bayan hijabi, kamar yadda ya yi ma Annabi Musa. Annabi Musa ya ji zancen Allah min wara'i hijab ba tare da ya ga Allah ba. Kuma kamar yadda ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lailatul Isra, yanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukan masa da khawatim suratul Baqara ba da wasiɗar mala'ika Jibril ba, mubasharatan ya ji ta daga wajen Allah. Kuma Allah ya bashi hamsu salawat ba da wasiɗan Jibril ba, mubasharatan tsakaninsa da Allah. Ya kuma yi muraja'a tsakaninsa da Allah da Annabi Musa, ya kai ya kawo kan a rage salloli tun daga 50 har Allah ya ce hiya hamsun, hiya hamsun wa hiya hamsun. Sallah biyar ce kuma ladan su na sallah 50 ne. To wannan abin zancen da Allah Maɗaukakin sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin wannan jinsi na biyu, aw min wara'i hijab. A bisa ƙaunin waɗanda suka kore gani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga zatin Allah a cikin daren Isra'i. Mun san cewa sahabbai sun yi saɓani. Aisha ta kore, Abdullahi ibn Abbas ya tabbatar. Saɓani ne tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da idanunsa ko bai ga Allah ba. Aisha ta kore, Abdullahi ibn Abbas ya tabbatar da Abu Dharr. Kuma riwayatani ne a mazhabar Imam Ahmad, a ƙauli biyu ne a cikin mazhabar Imam Ahmad kan cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Wanda suka ce bai ga Allah ba sai ya zamanto jinsin irin yadda Annabi Musa Allah ya zance da shi kenan, min wara'i hijab. Wanda ko suka ce ya ga Allah jalla wa ala sai ya zamanto mataki sama da na Annabi Musa, ya ji zancen Allah sannan kuma ya ga Allah jalla wa ala, kamar yadda waɗanda suka tabbatar daga cikin sahabbai. Sannan jinsi na uku na wahayi, aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha, ko ya aiko masa manzo shine mala'ika, sai Allah ya yi wahayi da izininsa abin da Allah ya so ya yi wahayi da shi. Wanda yake aiko manzan yana ɗaukan fuskoki daban-daban. Aiko manzo yakan zo a hai'arsa kamar yadda Allah ya halicce shi, kamar yadda ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga Jibril a lokacin da yake saukowa daga dutsen Hira, ya gan shi lahu 600 janah, da fuka-fuki 600, qad sadda al-ufuq, ya cika sassa, ma'ana wato hatta rana ma ya kare ta inda rana tana yamma, ya cika sama gabaki ɗaya, haka ya gan shi. To in banda annabi ba wanda zai iya ganin wannan, wani in ya gani hankalinsa sai ya buga sai ya mutu. Shine bambancin annabawa da sauran halitta. Allah ya sanya halittarsu ta yadda za su iya ganin irin waɗannan manya-manyan ayoyi ɗin ba tare da hankalinsu ya kauce ba, ba tare da zuciyarsu ta buga ba. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra ma zagha al-basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ganinsa bai kauce ba, bai kuma wuce iyaka ba. To baya faruwa ga wani in ba ga annabi ba. Kuma Allah ya ƙarfafa cewa hakika ya ga manya-manyan ayoyi daga cikin ayoyin Ubangijinsa. Shine na biyu din, ya ga mala'ika Jibril a daren Mi'raj, ya gan shi a bisa halittarsa. Wannan sifa ɗaya kenan ta zuwan mala'ika ga manzo, ko kuma ya zo masa a sifar wani bawan Allah, wani mutum, kamar yadda ya zo da sifar balaraban daji matafi, la yura alaihi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad. Ba a ganin wata alamar tafiya tare da shi, kuma ba wanda ya san shi. Tunda ba wanda ya san shi an san matafiyi ne, amma ko babu alamar tafiya. Ko kuma kamar yadda yake yawan zuwa a sifar Dihya ibn Khalifat al-Kalbi, wani daga cikin Larabawa wanda Allah ya bashi kyan halitta.
Yana da kyakkyawar sifa, kyakkyawar halitta. Kamar yadda ya zo a hadisin Ummu Salama, ta ce ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da Dihiyatul Kalbi, sai ta ji shi kuma abin da yake suke magana da Dihiyatul Kalbi yana faɗansa a cikin huɗuba. Shine ya ce mata wannan ayo Jibril ne, wanda waɗansu sai suke cewar wannan ai kun ga dalili ne cewar koya masa akai. Dihiya Ibnu Khalifa ai mutum tunda mala'ika Jibril yana zuwa masa a sifarsa, shi kuma Dihiya asalinsa Kirista ne, shi ne yake zuwa yake gaya masa. To Dihiya bai bayyana bai musulunta ba, bai haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai a Madina. To a Makka kuma fa wa yake gaya masa? A Makka wa yake gaya masa idan Dihiya ne yake gaya masa a Madina? Kuma idan ya zamanto ya zo ba a sifar Dihiya ya zo ba, to wani ya zamanto malaman nasa da yawa kenan ba Dihiya ba ne. Almuhim wannan zancen malahida ne. To kuma shi kansa alwahyul mujarrad yanda yake zuwa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa masa da a hura masa a cikin kirjinsa, ko kuma ya zo masa ya ji wahayin ka silsilatil jaras, kamar wato ƙarar ƙararrawa, shine ƙarar ƙarfe akan dutse, ƙarar ƙarfe akan dutse. Yace wa huwa ashadduhu alayya, shine yafi tsanani a gare ni. Shine wannan wahayin da an ane ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sifarsa take canzawa. Zaka gan shi a rana da ake tsananin sanyi, amma ka ga yana kwarara da zufa, fuskarsa ta canza, ta yi ja, jini wato ya tulo cikin fuskar saboda canzawar hai'arsa. Kuma kamar yadda Zaid ibn Thabit ya ce an taɓa masa wahayi gefen cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kan cinyar Zaid, ya ce sai ya ji kamar za a rugurguza cinyarsa da wani dutse mai nauyi da aka ɗaura a kansa. An gane yanda hai'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam take tasirantuwa da saukar wahayi. Shi yasa Ya'la ibn Umayya ya kasance yana tambayar yaya halin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake lokacin wahayi. To lokacin da ya zo wani balaraban daji ya zo yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wato wanda ya yi shiga cikin ihramin umra da riga wadda yake ya bulbule ta da turaren za'afaran, yaya zai yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, ya sunkui da kansa. Yana cikin haima, ranar ana cikin tsananin sanyi, sai gashi yana kwarara da gumi. Sai Sayyidina Umar ya kira Ya'la ya ce kai ne kake so ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ake masa wahayi, zo ka gan shi yanzu. Ya gan shi, ya ce sai aka yaye masa wannan hali nasa. Da aka yaye masa sai ya ce ina mai tambaya akan wanda ya ihrami da jubba? Ya ce gani ya Rasulallah. Ya ce wannan turaren da ke jikinka, amma wannan jubbar, ammal jubbata fanza'ha, ka cire shi kuma turaren, wa amma za'afaran faghsilhu, shi kuma ka wanke shi. Thumma sna fi umratika ma kunta tasna'u fi hajjik, sannan irin abin da kake wajen hajji shi zaka yi wajen aikin umra. Kaga wannan ba aya ce ta Qur'ani ba, ko ba tilawar ta ake ba, sunna ce, hukunci ne na sunna wanda yake nuna cewar hatta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ne yake saukar da wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. To Allah ya ce ya yi wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya yi wahayi ga Annabi Nuh. Annabi Nuh shine awwalur rusul, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin shafa'a, cewa bayin Allah yayin da za su je suna neman annabawa su yi musu ceto, farkon wanda za su je wajensa shine Annabi Adam. Sai ce su je wajen Nuhu, shine awwalur rusul. In suka zo sai su ce ya Nuh, anta awwalur rusul, kai ne farkon manzannin Allah, kai ne farkon manzannin Allah. Kun ga wannan hikaya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana. Hadisi yana nan cikin Bukhari da Muslim, kuma ya tabbatar da cewar wannan haka yake, wato farkon manzannin Allah, ma'ana farkon wanda Allah ya ba ma shari'a shine Annabi Nuhu. Wa illa kafin shi Annabi Adam annabi ne, kamar.
Kamar yadda ya zo a hadisin Abu Umama al-Bahili cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana Adamu nabiyan mukallama, kana bainahu wa baina Nuhin asharata qurun, wa kanat ar-rusul 315. Annabi Adam ya kasance annabi da aka yi masa wahayi, mukallaman ma'ana aka yi masa zance da wahayi, tsakaninsa da Nuhu ƙarni 10, manzanni kuma mutum guda 315 ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yi wahayi ga annabi Nuhu shine awwalur rusul, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawan da suka zo bayansa. To nan kun ga an tabbatar da wahayi ga annabi, sannan kuma aka ambaci cewar annabawan nan kamar yadda zai zo a ayar da ta zo nan gaba, wa rusulan qad qasasnahum alayk, da manzanni da muka ba su labarinka. To akwai bambanci tsakanin annabawa da manzanni. Kun ga zahirin wannan ayar da ayar da za ta zo ya nuna kan cewa su annabawan da aka yi wahayi gare su, su ne kuma manzanni. Domin ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Sannan sai ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayk, da manzanni waɗanda suke mun aiko manzanni waɗanda yake mun kissanta su gare ka. Saboda haka zahirin wannan ayar zai nuna tamkar cewar da annabawa da manzanni duk wahayi ake musu, kuma duk abu ɗaya ne, tunda an tsayar da ɗayan a makamin ɗayan. Ana maganan annabawa sai kuma aka kira su manzanni. Wanda yake wannan wani ƙauli ne na malamai cewa dukkan annabi manzo ne, dukkan manzo annabi ne, ba bambanci tsakaninsu. Domin ma'anar annabi shine wato an yi ishtikakinsa daga wato ishtiƙaƙinsa daga wato matsayi wanda yake maɗaukaki, na bayan bu daga matsayi wanda yake maɗaukaki ya ɗaukaka, wanda aka ɗaukaka shi da wata daraja wadda babu kamarta. Ko kuma annabi'u wato fa'ilun bi ma'ana maf'ul, ai almanbu ko almunabba, wanda ake bashi labarin gaibu, kamar yadda Nafi'u yake karanta ta. Dan duk inda annabiyu ya zo shi Nafi'u yana karanta ta annabi'u, ya ayyuhan nabi'u, fa'ilun na naba'a, na ma'ana ba da labari, wato wanda ake bashi labarin gaib, shine ma'anar annabi. Ar-rasul kuma wanda aka aiko shi daga risala. Ar-risala ita ce aike. To saboda haka ar-rasul bi ma'ana al-mursal, wanda aka aike shi, wanda aka aiko shi daga Allah. To waɗansu malamai suka ce duk ma'anarsu ɗaya, annabi wanda ake bashi labarin ghaib kuma wanda aka aiko shi ne. Waɗansu kuma suka ce akwai bambanci tsakaninsa, wanda yake shine ƙaulin muhaqqiqin, amma kuma sai suka yi saɓani. Mafi abin da ya fi shahara, wanda yawanci duk a kansa muka taso, wanda yake shine ƙaulin a'immatul asha'ira, kuma shine abin da zaka gani a cikin yawan yawan littafan masu tafsiri, shine annabi shine wanda aka yi a wahayi gare shi amma ba a yi umarninsa da ya isar ba. Saboda haka isar wadda yake yi yana yi ne ta babin amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar, wato kamar mustahabbi ne yake, amma ba a umarce shi cewa ya isar da saƙo ba. Ar-rasul shine wanda aka yi wahayi gare shi kuma aka umarce shi da ya isar da saƙo. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan kuskure ne, ba zai yiwu ba Allah ya aiko annabi ya bashi manzanci sannan kuma bai umarce shi da ya isar ba. Idan malamai an wajabta musu isar da saƙo, ina kuma ga annabi? Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nas. An malamai an ce lalle ku isar, ku bayyana ilimin littafi ga mutane, ina kuma ga annabi? An wajabta ma malamai ballantana annabi, bayan kuma annabi shine jagoran malamai, shine wanda malamai suke gadansa. Al-ulama'u warathatul anbiya, ko malamai magadan annabawa. To idan malamai an sanya musu wajibi, To ya za a yi wanda ya ba su gado shi kuma wannan ba wajibi ba ne a kansa? Saboda haka suka ce a'a, akwai bambanci tsakanin annabi da manzo, amma ba shine wanda mutane suka ambata ba, wanda waɗannan malamai suka ambata. Sahihin bambanci tsakanin annabi da manzo shine annabi shine wanda aka yi masa wahayi, aka yi masa wahayi amma ba da sabuwar shari'a ba. Aka yi masa wahayi, aka umarce shi da ya kasance akan shari'ar wani annabi kafin shi, kamar annabawan Bani Isra'il, wanda ba a ba su wata sabuwar shari'a ba, aka sanya su su kasance akan shari'ar Annabi Musa. Ar-rasul kuwa shine wanda aka yi masa wahayi, kuma aka yi masa wahayi da kuma aka yi masa wahayin shari'a, aka yi masa wahayi daga Allah na shari'a sabuwa, ba a ce ya bi shari'ar wani annabi ko wani manzo kafinsa ba, kamar Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ismail, Annabi Ibrahim, kowannensu an ba shi shari'a. Saboda haka bambancin annabi da manzo shine manzo an ba shi shari'a, annabi kuwa an yi masa wahayi amma ba a ba shi shari'a ba, an ce ya bi shari'ar wani manzo gabaninsa. Wanda wannan shine kaulin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, kuma shine abin da yawancin malaman aƙida na wannan zamanin suke rinjayarwa, kuma shine yafi dacewa da usul. Abinda babban abin da yake suka na kaulin da yake cewa annabi shine wanda aka yi masa wahayi ba a umarce shi da ya isar ba, shine cewar rashin wannan umarnin. Domin malamai suka ce ba zai yiwu ba a ce annabi an masa wahayi kuma a ce ya tsaya kawai ya aiki da shi shi akan kansa, ba umarce shi da ya isar ba. Musamman ganin cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon zuwansa da wahayi Khadija ya je ya gaya ma, tun kafin a ce masa ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, Khadija ya gaya ma kuma tace ta yi imani da shi. Waraqata bin Nawfal ya ce ya yi imani da shi. To amma kamar yadda muka ce akwai malaman da suke cewa babu bambanci, suka ce kowane manzo annabi ne kuma kowane annabi manzo ne. Farkon abin da ake ma annabi a bashi labarin gaib, sannan a saukan masa da shari'a. In aka bashi labarin gaib yana annabi, sannan aka saukan masa da shari'a sai ya zamanto manzo. To Allah ta'ala ya ce yayi wa auhayna ila Ibrahim, yayi kuma mun yi wahayi zuwa ga Ibrahim. Annabi Ibrahim shine dan Azara, a wajen Larabawa suna ce masa Azar, a wajen Yahud kuma suna ce masa Azar. Allah ya ce wa auhayna ila Ibrahim, mun yi wahayi ga Annabi Ibrahim, shine Abul anbiya, baban annabawa, domin dukkan wani annabi da ya zo bayan Annabi Ibrahim daga zurriyarsa yake. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce walaqad arsalna ila nuhin walaqad arsalna ila nuhin wa Ibrahim wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitab. Muka sanya mun aiko ya zuwa ga Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, kuma muka sanya annabci da ilimin littafi a cikin zurriyarsu su biyu, domin dukkan annabawa da suka zo bayan Nuhu da Ibrahim daga zurriyarsu suke. Tsakanin shi kansa Annabi Ibrahim zurriyar Annabi Nuhu ne, zurriyar Annabi Nuhu ne. Shine al-Khalil, shine kuma Khalilur Rahman. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Ana faɗan tarihinsa da silsilarsa har ya zuwa ga samu ɗan Nuh. Wannan dai yana daga cikin abin da aka ɗauka daga cikin littafin ahlul kitab da ba ma la nusaddiqu wa la nukadhib, ba ma gaskatawa ba ma ƙaryatawa. Domin ba shi da wani masdar sai labaran ahlul kitab, silsilar iyayen Annabi Ibrahim ba har zuwa ga Annabi Nuhu, har zuwa ga samu ɗan Nuhu. Ya rayu a Iraq, ƙasar Alkaldaniyin. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da shi daga Iraq ya zuwa ga al'ardul mubaraka, ƙasa mai albarka, ita ce ƙasar Syria. Ya mutu a ƙasar Sham, a garin da ake ce ma Hebron, har yanzu tana nan. Kuma akwai wani kogo yana nan inda kabarinsa yake, da kabarin Sara da kabarin Ishaq.
A garin Hebron, har yanzu wajen yana nan. Allahu a'lam da gaskiyar wannan, domin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya ce babu tabbacin wani kabari na annabi da aka sani in ba kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Sauran babu nassi. Kamar kabarin Annabi Musa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce ta wajen inda Kathibil Ahmar ya sifanta wajen, to ba wanda ya san inda yake. Amma yanzu sai kaga wani ya zo ya ce ai gashi nan an gaya masa nan shine kabarin Annabi Musa, sai ga mutane a je a yi ta sallah a wajen. Ibn Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya ce ba a taɓa sanin sahabbai da suka je Sham sun je sun niki gari domin ziyarar kabarin Annabi Ibrahim ba a matsayin cewa wani aikin ibada ne, kamar yadda suke niƙen gari su je masallacin Baitul Maqdis don su yi sallah. Saboda haka wannan shine kabarin tabbas ko ba shi ba ne Allahu a'lam, amma dai malamai sun tafi akan cewa shine kabarin. Suna cewa akan kabarin ne ba tare da yaƙini kan cewa an san kabarin Annabi Ibrahim ne. Wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'il, da kuma mun yi wahayi zuwa ga Isma'il. Isma'il ma'anarsa Abdullah, bawan wato asirul, wato zababban Allah, Safiyullah, wanda Allah ya zaba. Shine dan Annabi Ibrahim, shine kuma azzabih a bisa haƙiƙanin maganar malamai. Shine wanda Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka shi, ba Annabi Ishaq ya umarta ya yanka shi ba. Kamar yadda tartibin kissa yake a cikin suratul Safat. Falamma balagha ma'ahu sa'a qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur ma za tara, har inda yake cewa qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Yace wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzi al-muhsinin innahu min ibadina al-mu'minin wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin. Ai kaga bayan Allah ya yanta shi wa fadainahu bi dhibhin azim, da ragon yanka mai girma wanda aka saukar da shi ga Annabi Ibrahim, sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin, muka yi masa albishir da Ishaq, annabi daga cikin salihai. Saboda haka kaga ya tabbata kan cewa Annabi Ishaq ba shi aka umarta a yanka ba, bal Annabi Isma'il ne. Wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Ishaq shine dan Sara, wanda Allah ta'ala ya ce fabasharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Sai muka yi mata albishir da za ta samu ɗa shine Ishaq, bayan Ishaq kuma Yaqub. Kaga wanda ya nuna kan cewar mala'iku su suka sanya masa suna ma, su suka gaya mata ga sunan ɗan nata da za ta haifa Ishaq. Wa min wara'i Ishaq Yaqub, bayan sa kuma Yaqub. To Yaqub shine ibni Ishaq ibni Ibrahim, shine Yaqub kuma shine Isra'il, shine Isra'il. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. To Isra'il ma'anarsa Abdullah, bawan Allah, shine Annabi Yaqub, wanda Allah ya bashi ‘ya'ya guda 12, wanda shine kakan Banu Isra'il. Don haka ma ake ce masu Banu Isra'il, ‘ya'yan Isra'il, domin ƙabilu ne guda 12. Kowace ƙabila tana komawa ya zuwa ga ɗaya daga cikin ‘ya'yansa guda 12. In banda yanzu da ‘yan Isra'ila wanda suke mulkin Isra'ila suka zamanto ƙabila ta 13, wanda su ba Bani Isra'il ba ne. Su Netanyahu ɗin nan da kuke gani, Netanyahu da su Menachem Begin da su Ariel Sharon da sauransu, su ba Banu Isra'il ba ne. Duk waɗanda ake ce musu Yahudawan Ashkenazi, Yahudawan Rasha da gabashin Europe, Poland da Hungary da sauransu, waɗannan 'yan wata daula ce da ake ce mata Khazariya, Khazar. Yayin da musulunci ya taso, suka ga musulunci zai haɗiye su, kuma ga daular Rome sun ƙi yadda da ita ma za ta haɗiye su. Sai suka yi zaɓi, suka ce maimakon su zamanto sun shiga cikin daular Rome ko sun shiga cikin daular musulmi, bari su shiga addinin Yahudanci. In suka shiga addinin Yahudanci za su samu aqdu dhimma, alkawarin zaman lafiya da daular musulmi. Wannan ya fi musu, sai a kiyaye musu wato ƙabilarsu da tarihinsu ba tare da sun zagonye sun zama musulmi ba.
Ba tare da kuma sun samu tare da kuma su samu wanda zai kare su daga daular Nasara, su ne daular Musulunci, sai suka shiga addinin Yahudanci. Dalilin da suka zamanto Yahudawa kenan, amma su ba Bani Isra'il ba ne, su ba Samiyun ba ne, su shigege ne a cikin addinin. Wannan hakikar ita ce Arthur Koestler, ku bincika littafinsa a cikin library, The 13th Tribe. Na sha ambaton wannan a cikin karatu. Ƙabila ta 13. Ya rubuta wannan littafi ya bayyana wannan tarihin a bayyane. Saboda haka Banu Isra'il na yanzu, haƙiƙanin wanda suke Banu Isra'il su ne Sephardic Jews, Yahudawan Sephardic, su ne Yahudawan Morocco, Yahudawan daular Uthmaniyya, wanda su ne a asalin Palestine kafin Yahudawan Rasha da sauransu su zo su zauna a Isra'il, Zionist su zo su zauna, da Yahudawan Yaman, da Yahudawan Iraq, da Yahudawan Iran, sai kuma Yahudawan Habasha wanda ake ce musu Falasha. Da Sephardic Jews da Falasha su ne asalin Bani Isra'il. To su 12 ne, a ƙabilun 12 ne, duk suna komawa ya zuwa ga ‘'ya'ya na Annabi Yaƙub, su 12. Babban su shine Yahuda, ƙanin na ƙarshen su shine Binyamin. Wa auhayna ila Nuhin wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Al asbat su ne ƙabilu. Akwai fassara biyu a nan ta malamai. Fassara ta farko sun ce al asbat su ne ‘'ya'yan Annabi Yaqub su 12, Yusufu da ‘'yan uwansa. Cewa ‘'yan uwan Annabi Yusuf su ma annabawa ne kamar yadda Annabi Yusuf yake annabi. Amma abin da ya faru tsakaninsu da Annabi Yusuf, to wannan ya faru gare su ne na wato ƙoƙarin kashe shi da yi masa hassada. Wannan sun yi ne kafin annabci ya zo musu, daga baya annabci ya zo musu. To wannan ƙaulin shine za ku gan shi ƙauli ne na malaman tafsiri, shi irin su Ibn Atiyya suka ambata da irin su Ibn Ashur. Ƙauli na biyu shine ƙaulin da Ibn Taymiyyah ya rinjayar, kuma ya ce ƙauli na farko kuskure ne. Al-asbat ba 'ya'yan Annabi Yusuf ba ne. Al-asbat abin da ake nufi ƙabilun Bani Isra'il, su ne annabawan Bani Isra'il da suke cikin tsatsan, daga cikin tsatsan Annabi Yaqub. Annabawa na Bani Isra'il waɗanda Allah ya aiko su, kamar su Zakariya, kamar su Sha'aya, kamar su Dhulkifl, kamar su Alyasa da sauransu. Waɗannan su ne al-asbat, annabawan Bani Isra'il. Saboda haka ana nufin wato da ƙabilu na Bani Isra'il waɗanda aka aiko musu, da annabawan da aka aiko cikin ƙabilun Bani Isra'il, shine ma'anan al-asbat. Saboda yawansu ba sai an faɗe su a ɗaiɗaiɗaiɗai ba. To babu kalma da za ta haɗa su ga baki ɗaya illa wannan kalmar, ita ce al-asbab. Wannan ƙaulin shine mafi inganci, saɓanin ƙaulin da yake cewa al-asbab su ne ‘'yan uwan Annabi Yusuf da ‘'yan uwansa, wato ‘'ya'yan Annabi Yaqub. Wa Isa, da Isa ɗan Maryam, wanda aka haife shi ba tare da uba ba, don haka ake danganta shi zuwa ga Ibnu Maryam. Shine kuma Almasih. An ce masa Almasih saboda albarkar da ke cikin shafarsa. Idan ya shafi mutum sai ya warke daga dukkan aibi, daga dukkan rashin lafiya. In makaho ne ya dawo yana gani, in cutar baras gare shi fatarsa ta dawo kyakkyawa. Idan makahon fa da ake nufi irin wanda aka haife shi ko tsagar gani babu, ko tsagar ido babu, in ya shafa shi sai kawai idon ya fito. Shine ma'anar Masih. Ko kuma ma'anar Masih wato shine wanda yake mamsuhul qadamain, wanda aka shafe kafarsa, wato kafarsa babu irin kwarin nan na cikin kafa. In ya taka kafa haka za ka ga ya haɗe da ƙasa. Wata ma'anar kuma suka ce ma'anar Masih shine sarki, sarkin Bani Isra'il, wanda Yahudawa suna amfani da wannan kalma domin wato a izgili ga Annabi Isa. Sarki, sarkinku, Bani Isra'il ga sarkinku, shine Almasih, suna nufin wato ai Almalik. To shi kuma Allah ya amfani da wannan kalmar don ya tabbatar masa da wannan matsayin na sarauta, na shugabanci ga Bani Isra'il. Kuma shine Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana aya a hannunsa, kuma shine wanda Allah ya bashi shari'ar, wanda ya bashi littafi al-Injil.
Wa auhayna wal asbati wa Isa wa Ayyub, da Ayyub shi ma yana daga cikin annabawan Bani Isra'il, shine annabiyyu sabir, inna wajadnahu sabira, mun same shi mai tarin haƙuri. Allah ya jarabce shi da jarabawa mai tsanani da iyalansa duk suka gudu suka bar shi, rashin lafiya wanda ya shekara da shekaru ya kasa warkewa, sai da ajalin Allah ya zo tukuna, bayan Allah ya jarabce shi ya yi haƙuri har Allah ya yi masa shaida da cewa inna wajadnahu sabira, mun same shi bawa mai haƙuri, ni'mal abd, madalla da wannan bawa. Allah ya masa wannan yabo. Sannan Allah ya dawo masa da iyalansa, ya ba su ƙari, ya waiwata masa dukiyarsa. Wa Ayyuba wa Yunus, da Yunus shine Yunus ibn Matta, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da wannan suna. La yanbaghi li ahadin an yaqula ana khairun min Yunus ibn Matta, sunansa kenan Yunus dan Matta. Ana cewa Yunus bi dhammin nuni, shine a ƙira'ar mafiya yawan malamai. Riwaya daga ƙira'an Nafi' ya yi shi bil kasr, Yunis. Kuma ƙira'an Naha'i wadda yake ba ƙira'a ce ashiriya ba, take cewa Yunas. Saboda haka an karanta shi da tathlithun nun, ko ka ce Yunus shine mafi shahara, ko ka ce Yunis bil kasri, ko ka ce Yunas shine kuma da turanci ake ce masa Jona. Jona shine wannan arna ya ɗauki wannan sunan, tur da wannan suna nasa Jonah Jang. Jonah Jang bai samu albarkar wannan suna ba. Shine wanda aka aiko shi ya zuwa ga ahlu Nainawa, wanda Allah ya musu kirari da falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizi wa matta'na fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Kuma shine wanda Allah ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin. Suka yi imani yayin da suka ga azaba, suka ce su sun yi imani, Allah ya yi musu azaba. Wa Ayyuba wa Yunus wa Harun, da annabi Harun, wa Sulaiman, da Sulaiman. Haruna shine dan uwan Annabi Musa, ya fi shi a girman shekaru, amma kuma Annabi Musa ya fi shi a matsayi wajen Allah. Shine dan aiken shi Annabi Musa wazir ne. Wa habna lahu min rahmatina akhahu Haruna wazira. Qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma. Da Sulaiman shine dan annabi Dawud. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidina fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma. Dukkaninsu da annabi Dawud da Annabi Sulaiman mun ba su hukunci da ilimi, shine annabci. Amma kaga wajen Bani Isra'il da annabi Dawud da Annabi Sulaiman ba annabawa ba ne. Shi yasa suke cewa annabi Dawud mazinaci ne a cikin Bible. Abinda suke nuna kenan cewa shi mazinaci ne, saboda su a wajen su annabi Dawud sarki ne kawai, Annabi Sulaiman shi ma sarki ne ba annabi ba. Amma a musulunci annabi Dawud da Annabi Sulaiman sarakuna ne annabawa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce yayin da ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi a aiko shi annabi sarki ko annabi bawa, mala'ika Jibril ya masa ishara ta waba, ya ce ka yi tawalo ka kaskantar da kai, sai ya zaɓa aiko shi annabi bawa. Ya ce fatadhakkartu qawla akhi Sulaiman, sai na tuna faɗin ɗan uwana Sulaiman, rabbi habli min ladunka, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yayin da Annabi Sulaiman ya ce Allah ka bani mulki da bai cancanci wani daga cikin bayinka ba, kai ne mai bayarwa. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce abin da ya roƙa kenan wajen Allah, sai ya masa alkunya ya ce to Allah ka bashi. Dan da ya zaɓa da sai Allah ya bashi mulki da zai kere na Annabi Sulaiman. Sai ya tawalu ya ce a bai da shi annabi wato a bawa. Saboda haka wannan ma nasi ne akan cewa Annabi Sulaiman annabi ne, annabin Allah ne. Don haka irin abin da ake nasabtawa gare shi da za ka gani a cikin littafin Bani Isra'il, kuma waɗansu lokaci littafan Isra'ili, littafan tafsiri su kwazo waɗannan Isra'iliyat ɗin, wanda yake abin da bai dace da makamun nubuwa ba, bai halatta a yi hikayarsa ba. Ta yaya za ka yi hikayar abin da yake warware matsayin annabci?
Bayan masdarin wannan maganar ba faɗin Allah ba ne, ba faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Domin abubuwan da ke cikin Bani Isra'il, da ke cikin littafin Bani Isra'il, ba dukkansa ne, su kansu sun san cewa ba dukkansa ne wahayi ba. Sun san cewa rubutun tarihinsu ne, rubutun tarihinsu ne, wanda a cikin rubutun tarihin nasu, a cikin tarihin suke da'awar akwai wahayi a ciki. To ta ya za a yi ka ɗauki wannan ta zamanto abin da za ka yi, za ka hukunta matsayin annabci da annabawa da shi? Ba zai yiwu ba. Shi yasa hikayar Isra'iliyat idan ta kore abin da yake ya tabbata a cikin usul na addini, ba a yarda da ita. Saboda haka irin kissar da za a kawo cewa Annabi Dawud akwai wani daga cikin kwamandojinsa da yake da wata mata kyakkyawa, wata ran sai ya ganta, saboda haka ya shirya ya tura shi cikin wani yaƙi, inda wannan yaƙin ya tabbatar ba zai dawo ba, aka kashe shi a wannan yaƙin, ya je ya auri matarsa, dan dama abin da ya sa kenan ya yi haka. Wannan bai dace da matsayin annabci ba. Kuma sai ga an kawo ta a cikin kissar tafsiri, a kawo ta a cikin kissar tafsiri. To waɗannan ba su halatta ba. To Allah ya ce mun ba mai Annabi Dawud zabura. Maimakon Allah ya ce ya sanya Annabi Dawud a cikin jerin gwanon waɗanda aka yi wahayi gare su, sai ya ce mun ba shi zabura. Domin wannan yana nufin ƙari akan wahayi, har ma yana da littafi yutla da ake tilawarsa, shine az-zabur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira littafinsa alƙur'ani domin saboda shi ma ana tilawarsa. Ya ce Annabi Dawud ya kasance yana umarni da dabbarsa a ɗaura masa sirdi, ba za a gama ba sai ya gama karatun alƙur'ani, ma'ana ya gama karatun littafinsa da aka bashi, wanda littafin sunansa az-zabur, bi ma'ana wato al-maktub, abin da aka rubuta, daga zabara ne kataba, ko kuma az-zubur kamar yadda waɗansu malaman ƙira'ar Hamza kenan. Ƙira'ar Hamza daga cikin ƙurra'u shine wa ataina Dawuda zubura, amma aljumhur sun karanta ta wa ataina Dawuda zabura bi fathi zai. Zabur fa'ulun bi ma'ana maf'ul, zubura kuma fu'ul ne masdar ɗin. Zabura maf'ul, fa'ul bi ma'ana wato al-maktub, zubura kuma bi ma'ana alkitaba, wato rubutu. Shine littafin da idan ya kasance Allah ya bashi zaƙin murya, Annabi Dawud yana da zaƙin murya da idan yana karanta zabura, wato tsuntsaye sai su zo suna sauraron karatunsa. In yana yin tasbihi suna tasbihi tare da tasbihinsa. Haka duwatsu su ma sai su rinka tasbihi da tasbihinsa. Shine mai wannan mai tarihin Yahudawa, a Paul Johnson, a cikin littafinsa History of the Jews, yake cewa wai wannan tilawar da suke yi wai amsa kuwa ne, wai in yana karatu shine saboda yana da katuwar murya sai duwatsu su rinka amsa kuwa, sai a rinka ji, sai ake cewa wai duwatsu ne suke karatu tare da shi. To in banda kafirci wai zai faɗi wannan? Kana nan kawai ya karanta wannan sai ce a kaji wannan irin abin da ake gaya musu kenan, ai ga abin da ai echo ne, ba san physics ba, physics ya tabbatar mana da echo. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar cewa ya ce wasakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihna wat-tayra wa kunna fa'ilin. Mun hore duwatsu suna tasbihi tare da Annabi Dawud, wat-tayr tare da tsuntsaye. Allah ya ce wa kunna fa'ilin, haka nan muka kasance muke aikatawa. Allah ne yayi wannan. Wa rusulan qad qasasnahum alayk. Wannan an yi saɓani wajen wa rusulan ɗin nan me ya nasabta shi. Malamai suka ce wannan nusiba alal ma'ana, ma'anar wa auha inna auhaina, mun yi wahayi, sai aka ce wa aka yi atafin wannan atafin jumla ne akan jumla, ai wa arsalna rusulan, kuma mun aiko manzanni, aka yi adafinsa akan wa auhaina inna auhaina ila ilaika kama auhaina ila nuhin, kuma mun aiko manzanni. Waɗansu kuma suka ce a'a wannan ishtighal ne, Wa rusulan qad qasasnahum ilayk alayk, ay wa qasasna rusulan, wa qasasna laka rusulan, mun kissanta maka manzanni, qad qasasnahum alayk, sai ya zamanto tafsiri ga fi'ilin da aka shafe, shine ishtighal. Ko kuma ya zamanto wato hali na su annabawa, halin kasancewar su manzanni, qad qasasnahum alayk, wanda yake haƙiƙa mun labarta su gare ka, wa rusulan lam naqsusum alayk, waɗansu manzannin kuma ba mu kissanta su gare ka ba. Wanda ya nuna cewar annabawan da Allah ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam labarunsu ba su ne kaɗai annabawan Allah ba. Domin gashi ya ce waɗansu mun baka labarinsu, waɗansu kuma mu san da kai su ba. Amma dukkaninsu Allah ya kira su manzanni, don haka wajibi a yi imani da su. Wa kallama Allahu Musa taklima, kuma Allah ya yi zance da Annabi Musa taklima, zance na haƙiƙa ba tare da wasiɗa ba, ai zance da zance, wato ma'ana ba da wasiɗar mala'ika ba, jin maganar Allah ya yi mubasharatan daga Allah. Wannan miza ce da Allah ya fifita Annabi Musa da ita, wanda bai ba mu sauran annabawa ba. To yanzu da Allah ya ba mu Annabi Musa wannan, ya yi masa zance zance, sai a ce Annabi Ibrahim tunda Allah bai yi zance da shi ba zance, shi ba annabi ba ne? Saboda haka wannan ya ƙunshi raddi ga Yahudawa da suke cewa in dai annabi annabi ne da gaske, to ya zo musu da littafi daga sama kamar yadda Annabi Musa ya zo da attaura daga sama. To ai Annabi Musa ya yi zance, Allah ya yi zance da shi. To me yasa kuka yadda da annabcin Annabi Ibrahim bayan shi Allah bai yi zance da shi ba? Ko Ismail, ko Ishaq, ko Yaquba kakanku, ko Al-Asbat daga cikin jinsin kabilunku, me yasa kuka yadda da annabcinsu bayan ku kun san cewa dukkaninsu Allah bai yi zance da su ba kamar yadda Allah ya zance da Annabi Musa? Shi yasa aka ware, maimakon a sa Annabi Musa cikin jerin gwanon wanda Allah ya wahayi gare su, sai aka ware shi aka ce wa kallama Allahu Musa taklima. Bayan wahayin ma, wahayin da Allah ya yi da shi shine wahayin da ya bashi miza na cewa zance ne na haƙiƙa ba na majazi ba, kuma zance wanda yake yayi da Allah ba tare da wasiɗa ba. A cikin wannan ayar akwai hujjar da malamai suke cewa Allah ne kaɗai ya san adadin manzanni. Akwai hadisi da ya zo na Abu Dhar cewa adadin annabawa 120,000, 24,000, adadin manzanni daga cikinsu 313, a wata riwayar 315, hadisin Abi Dhar a cikin Sahih Ibn Hibban. Amma hadisin da'if ne, hadisin bai inganta ba. Akwai rawi matruk a cikin isnadin, Zainuddin al-Iraqi, Waliyuddin al-Iraqi ya da'afa hadithin. Haka zalika a cikin malaman zamanin nan Sheikh bin Baz ya da'afa shi, duk da yake Sheikh al-Albani ya inganta shi bishawahid, musamman abin da ya danganci manzanni. Na annabawa ba shi da shahid, amma na manzanni yana da shawahid. Bayan hadisin Abi Dharr akwai hadisin Abi Umama al-Bahili a cikin Musnad al-Imam Ahmad, wanda yake cewa adadin annabawa 313 su ne adadin wanda suka je yaƙin Badar. Amma hadisin Abu Umama ya ce adadin su 315, saɓanin riwayoyin. To idan wannan hadisin Sheikh Al-Albani ya inganta shi, saboda haka mun san adadin manzanni, amma adadin annabawa ba mu sani ba. Amma manzannin nan da wanda Allah ya ba mu labarinsu, wanda su ne guda 25 a cikin Alƙur'ani, annabawa da manzanni da Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani guda 25 ne. Babu lokaci da sai mu bi su, mu je ambatansu daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Allah ya ce rusulan mubashirina, waɗannan halin kasancewarsu mun aiko su halin kasancewarsu manzanni, mubashirina masu albishir. Albishir shine labari da yake faranta wa mutum rai, wato sun zo da labarin da zai faranta ma muminai rai cewa suna da aljanna. Wa munzirina, kuma halin kasancewarsu masu gargaɗi. Li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, domin kada mutane su samu hujja akan Allah bayan manzanni. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya tabbata ya kasance mabuwayi mai hikima. Ma'ana manzanni abin da yake kansu bishara da nidara. Bishara shine faranta rai, kyakkyawan labari shine bishara ga muminai Da nidara kuma gargaɗi ga kafirai wanda ba su yi imani da annabawa ba. Shine abin da annabawa suke yi, wato bishara da gargaɗi. Ba sa tilastawa mutane kan sai sun yi imani, ba sa halakar da al'ummomi in ba su yi imani ba. Wannan Allah ne yake yi, kuma Allah ne makiyayi. Ba su ne suke kiyaye ayyukan bayi ba kamar yadda mala'iku suke kiyaye ayyukan bayi. Ba su ne suke tilastawa abu Allah ba, Allah ne yake sanya wannan. Su dai su ba da labari ga abin da Allah ya ce, kun bi kun tsira, ba ku bi ba kun halaka, shikenan. To menene hikimar aiko su? Shine Allah ya bayyana li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, dan kada mutane su samu hujja akan Allah bayan manzanni. Wato Allah ya yanke musu hanzari. Ma'ana kaga Allah ma kansa yana neman hanzari saboda rahamar Allah ce. Inda Allah ya so ba zai aiko manzanni ba, inda Allah ya so sai ya halaka mutane ba tare da ba su hujja ba. Amma sai ce kada mutane su samu hujja a wajen Allah bayan ya aiko manzanni. Mecece hujja? Su ce a ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana, ba wani mai faranta rai. Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir. To mai bishara da mai gargaɗi ya zo muku. An yanke hanzari kenan ko? Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba ma azaba sai mun aiko manzo. Shine ma'anar yanke hanzarin din, i'izar, wato yanke hanzari. Kuma Allah mabuwayi ne, mai cikakken iko ne, zai iya yi wa mutane halaka, zai iya halakar da mutane ko da bai musu uzuri ba. Amma kuma a cikin izzarsa da take ba ta da iyaka, gwani ne, yana da hikima. Duk abin da Allah zai yi sai da hikima, komai sai da hikima. Baya yin abu da wasa, baya yin abu sasakai, baya yin abu bashi da ma'ana. Saboda haka a cikin wannan akwai kwadaitar da mu kan mu rinka aiki da hikima. Shine mu bi ka'idojin Allah wajen yadda Allah yake abubuwansa. Allah yana azurta, Allah yana waraka ta hanyar shan magani, mu nemi magani. Allah yana sauko da arziki ta hanyar mutum ya yi tafiya a bayan ƙasa, ya tashi ya sana'a, ya tashi ya yi aiki. Hikima ce, mai aiki da hikima. Tunda Allah ma kansa ya sifanta kansa cewa shi mai hikima ne. Duk abu yana yin sa, yana ajiye shi inda ya dace, yana yin sa da wato dalili. To Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Allah ya ba mu fahimta, ya ba mu ikon aiki da Alƙur'ani, ya sanya shi ya zamanto hujja a gare mu, kada ya sanya shi ya zamanto hujja a kanmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع